A ci gaban rahotonmu na daga jaridun ƙasashen nahiyar Turai wanda suka wallafa a ƙasar Iran. Kamar da na labarta muku a baya, mu bi wannan labari domin fahimtar waɗansu abubuwa na kaidi da kuma mugun nufi wanda aka nufi jamhuriyar musulunci da su. Ba wai don lura da abubuwan da suka wallafa a cikin rahoton ya kasance lallai lallai shine zai faru ba. An bayyana rahoton tattalin arziki na ƙasar Iran a cikin matsin lamba yayin da aka shiga cikin takunkumin kala tattalin arziki da ƙasashen tarayyar Turai a matsayin wani abu wanda masana a ƙasar Iran ke gani tamkar wani abu ne wanda ya zo zai kuma iya wucewa nan da kowane lokaci, yayin da talakawa suka zurfa cikin tunani kasancewar wannan abu abu ne da ya dagula rayuwarsu kuma ya fi shafar su kai tsaye. Rahoton ya bayyana cewa wani jarumin ɗan jarida Isan Muhammadi ya bayyana cewa akwai matuƙar kunci da rashin tabbaci cikin rayuwa akan takunkumi wanda ba a san lokacin kawarwarsa ba, yayin da zulumi da kuma rashin tabbaci na rayuwa yake ci gaba da ƙaruwa a babban birnin na Tehran.
تهدید می‌کنن که شرارت خواهند کرد. احتمال زیاد نمی‌دیم که از بیرون شرارتی انجام بگیره، اما اگر شرارتی انجام بگیره قطعا ضربه متقابل محکم خواهند خورد.
Wata jaridar kasuwanci wanda aka ayyana sunanta da Donyado Eduquet ta bayyana cewa mafi ƙarancin abin da ƙaramin ma'aikaci yake ɗauka a ƙasar Iran yana ƙarewa ne, ma'ana kaso 63 yana ƙarewa a fannin abinci, yayin da aka bar talaka matsayin bashi da wani abun dogaro a nan gaba.
We're going to make a decision on secondary tariffs on Iran based on whether or not they're going to make a deal. If they're going to make a deal, I can't imagine them doing anything else but making a deal. I would prefer a deal to the other alternative, which I think everybody on this plane knows what that is.
Dan majalisa Suleiman Ishaqi a cikin gidan na ƙasar Iran ya yi ƙorafi kan cewa da yawa yawan gidaje ba sa iya siyan shinkafa da kuma naman dabbobi da suka haɗa da saniya da kuma nau'in kaji.
And that's not going to be pretty, and I do not prefer that.
Sai dai an bayyana cewa 'yan ra'ayin mazan jiya sun rage ƙarfafan lamarin, inda suka bayyana cewa wannan al'amarin takunkumi ya kasance abin tsoratarwa ne a baki kadai, yayin da a ɓangare ɗaya bai kasance wani abin a zo a gani ba, ma'ana wani abu ne da ya zo kuma zai huce ba tare da wata jimawa ba. Sai dai an ce jawaban nasa sun samu martani daga 'yan neman gyara, yayin da wani malamin jami'a Ziba Kalam ya wallafa wata caka a shafinsa na X. Malamin ya bayyana cewa da gaske ne komawar takunkumi kan ƙasar Iran ba bakon abu ba ne ba ga 'yan ƙasar, amma tashin kimar darajar dala a garin tare da hawa farashin kayayyaki su ba su da wani sabo akan takunkumin, kamar yadda malamin jami'ar ya wallafa. Daga cikin kurkukun Evin kuma an bayyana cewa wani ɗan siyasa wanda yake tsare, Mustapha Tajzadeh, ya bayyana cewa yayin da yake zargi shugaban ƙasar, ma'ana jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei, da assasa ɗabi'an nan ta ba sulhu babu yaƙi, wadda ya ayyana cewa ta jefa miliyoyin al'ummar Iran cikin halin ƙaƙanikayi. A cikin ƙasa da sati guda tun biyo bayan dawowar takunkumin, an bayyana cewa farashin riyal ya sauka da kaso 15, yayin da hawa farashin abinci ta kai matakin kaso 45, yayin da 'yan kasuwa a ƙasar Iran ke bayyana barazanar cewa tattalin arziki ƙaruwarsa zai iya kaiwa kashi 90 nan da wani ƙanƙanin lokaci matuƙar jagororin ƙasar ta Iran ba su yi abin da ya dace ba. An bayyana cewa wani matsakaicin ɗan jarida Mustapha Musanibi ya bayyana cewa wannan dawowar takunkumi fa ba a ko'ina ake ganinsa ba face a kan teburin talakawa, sakamakon ci gaba da hauhawar da abinci yake da kuma karyewar farashin kuɗin ƙasar.